Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran zaji cewa hukumar bincike ta FBI da sauran wasu hukumomi za su saki rahotannin bincike da ƙasar Amurka ta yakan Tinubu a ranar 2 ga watan Mayu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata ta duniya. Rundunar 'yan sanda za ta ci gaba da samar da takardun izinin saka tint a motoci a faɗin ƙasa. A ƙetare kuwa za ji cewa Trump ya nuna fata game da yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine, yana mai cewa Putin yana son zaman lafiya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa na ƙasa da na ƙetare kenan na yau Laraba 2 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 30 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. To kafin nan dai, shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood Mai Martaba, wanda Prince Aboki ya ba da umarni, ya kasance cikin jerin fina-finai da suka samu kasancewa cikin jerin gawurtattun fina-finai da aka yi su da harsunan gida Najeriya, wanda zai iya lashe kambu, wato kambu kenan, a gasar AMVCA ta bana. Ana iya nuna goyon baya ta hanyar kaɗa ƙuri'a sau 100 a lokaci guda, kuma babu wani kuɗi da ake biya. Ku ziyarci www.africamagic.tv/amvca don kaɗa ƙuri'ar ku. Mu haɗa kai domin kawo wannan kambun nasara gida. A cikin labaran dai, gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata ta bana. Ministan harkokin cikin gida Dr. Tunji Ojo shine ya bayyana hakan a madadin gwamnatin, inda ya jaddada muhimmancin zaman lafiya a matsayin ginshiƙin bunƙasar masana'antu da tattalin arziki. A cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya, Tunji Ojo ya yaba wa ma'aikata bisa jajircewa da sadaukarwa da suke yi. Yana mai cewa nasarorin da Najeriya ke samu ba za su yiwu ba ba tare da irin gudunmuwar da ma'aikata ke bayarwa ba. Yayin da ya taya ma'aikata murnar zagayowar ranar, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba da sadaukar da kanta wajen kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa da kuma wato baƙi. Ta bangarori da ke da hannu a binciken da ya shafi zargin amfani da miyagun ƙwayoyi da aka danganta da shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekarar 1990 ana sa ran za su fitar da rahoton binciken su a ranar Juma'a 2 ga watan Mayu, kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Hukumomin da ake sa ran za su fitar da rahotannin sun hada da lauyoyin gwamnatin Amurka da ma'aikatar harkokin waje, sai hukumar bincike ta FBI, hukumar haraji ta IRS, sai hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta DEA da hukumar leƙen asiri ta CIA. Fitar da rahoton ya biyo bayan umarnin wata kotun tarayya da ke Colombia, wadda a farkon watan Afrilu ta umarci dukkan bangarori da suka rage a cikin shari'ar da su haɗa kai wajen fitar da rahoton kan halin da ake ciki game da sauran batutuwan da ke gaban kotu. Kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito, alkalin kotun Beryl Howell yana shine ya bayar da wannan umarni bisa buƙatar bayani a ƙarƙashin dokar 'yancin samu, wato 'yancin samun bayanai, inda ya bayyana cewa ƙin bayyana irin wannan bayani ga jama'a ba daidai ba ne. To a nan kuma, biyo bayan umarnin Speto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun, rundunar 'yan sandan Najeriya ta sake fara bayar da lasisin amfani da gilashin mota masu duhu a faɗin ƙasa. Wannan ci gaban ya fito ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau. A cewar kakakin rundunar, matakin ya biyo bayan karuwar koke-koke da damuwar jama'a game da cin zarafin masu motoci da ke ɗauke da gilashi masu duhu da jami'an tsaro ke yi, duk da cewa gilashin sun fito haka tun daga masana'anta. Sanarwar ta bayyana damuwa kan yadda masu laifi ke amfani da gilashin mota masu duhu wajen aikata laifuka, lamarin da ke haifar da matsaloli ga ayyukan jami'an tsaro da kuma barazana ga tsaron ƙasa. Mazauna da 'yan kasuwa a Minna, babban birnin jihar Neja, sun nuna damuwarsu kan illar da dokar takaita zirga-zirgar motocin kasuwanci ta yi ga rayuwarsu da ayyukan yau da kullum. Gwamnan jihar Umar Muhammad Bago ya sanya dokar takaita zirga-zirgar ne daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safiya ga motocin Wato ga motocin haya, a matsayin wani ɓangare na matakan tsaro na sabunta dokoki domin daƙile karuwar laifuka irin su daba da satar waya da kuma fashi da makami. Mina da kewayenta sun fuskanci karuwar aikata laifuka wanda ya hada da fada a tituna da satar wayoyi da hare-hare, wanda ya haifar da damuwa tsakanin mazauna garin. Al'ummomi kamar su Fakungu da Soje Adaba sai Mai Tumbi da Limawa da Kuta Road da wasu sassan Bosso sun zama wuraren da ake yawan samun tashin hankali tare da karuwar rikice-rikice tsakanin ƙungiyoyin matasa. A nan kuma, wata gobara ta tashi da daddare a birnin Jos, babban birnin jihar Plateau, inda ta lalata wasu sassa na shahararriyar kasuwar Terminus da ke tsakiyar birnin. Kayayyaki da dukiyoyi da darajar su ta kai miliyoyin naira sun ƙone kurmus a gobarar, wadda aka samu nasarar shawo kanta kafin lokacin haɗa wannan rahoto. Wani shaidar gani da ido ya bayyana cewa gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 11 na daren jiya, inda ta lalata shaguna da dama tare da kona kayayyaki masu tarin yawa. Hukumomi dai ba su kai ga gano musabbabin tashin gobarar ba a halin yanzu. Mazauna yankin Atimbo da ke Kalaba na jihar Cross River sun buƙaci gwamnatin jihar da ta ɗauki mataki kan matsalar faɗuwar bishiyoyi yayin ruwan sama. Sun bayyana cewa faɗuwar ta wato tsofaffin bishiyoyi na janyo barna ga dukiyoyinsu, musamman gidaje da motoci da ke ƙarƙashin su. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito cewa wata motar Nissan ta lalace a sanadiyar hakan. A shekarar 2024 ma wata bishiya ta faɗa kan wata ƙaramar bas a kusa da hanyar Murtala Muhammad, inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin fasinjojin wanda malami ne a jami'ar Kalaba. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani kwamiti na musamman domin ganowa da kuma daƙile musabbabin haɗura a manyan hanyoyin Najeriya. Ministan Sufuri Sanata Said Alkali ne ya bayyana hakan a ranar Litinin 28 ga watan Afrilu, yayin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a ɗakin taro na ma'aikatar Abuja. Wannan taro na daga cikin matakai masu muhimmanci wajen inganta tsaro a tituna da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa a faɗin ƙasar. Ministan ya jaddada cewa tsaro da ingancin harkar sufuri a Najeriya na daga cikin manyan abubuwa da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fi mayar da hankali a kai a cikin shirin samar da ci gabanta. Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin gina matatar ruwa a yankin wato Taiwawai da ke karamar hukumar Rano bayan gano wani babban idan ruwa ƙarƙashin ƙasa. Bayan ziyarar duba wannan ci gaba da aka samu, gwamnan ya bayyana hakan ne a matsayin mafita mai ɗorewa ga matsalar ƙarancin ruwa da ke addabar Rano da makwabtanta tsawon shekaru. Ya ce masana sun tabbatar da ingancin idan ruwan kuma amintacciyar kafa ce domin amfanin al'umma. Kwamishinan ruwa Honorable Umar Haruna Doguwa ya bayyana cewa an gano idan ruwan ne sakamakon aikin haƙar dutsen da wasu ke yi, inda suka fasa wani dutse da ya haifar da fitar da ruwa mai ƙarfi ba tare da tsayawa ba. Gwamnatin jihar Bauchi ta tabbatar da dawowa da aikin haƙo man fetur da aka fara a yankin Kolmani lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Aikin dai ya tsaya cak bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau karagar mulki a shekarar 2023. Kwamishinan filaye da albarkatun ƙasa na jihar Muhammad Mai Wada Bello ya shaida wa manema labarai cewa yanzu gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ci gaba da aikin. Bello ya danganta tsaikon aikin da sauyin gwamnati, yana mai fatan sabon ƙoƙarin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi a faɗin yankin. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12 da minti 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce takwaransa na Rasha Vladimir Putin har yanzu yana son tattaunawa domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin da yake yi da Ukraine, duk da cewa tattaunawar tsagaita wuta da Washington ke shiga tsakani ta tsaya cak. Wannan bayani ya zo ne bayan Trump ya buƙaci sanin ko shugaban Rasha da gaske yake game da samar da zaman lafiya. Kalaman da ya yi bayan wata ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a yayin jana'izar Papa Roma da aka yi a birnin Rome.
Trump ya kuma bayyana a wata hira da aka yi da shi jiya cewa Putin yana son ƙwace ikon Ukraine, amma saboda shi Trump ɗin hakan ba zai yiwu ba. Trump ya daɗe yana matsa lamba a tsagaita wuta a wannan yaƙi da ya shafe shekaru 3, amma alkawarinsa da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe a na cewa zai kawo ƙarshen rikicin cikin sa'o'i 24 na farko bai cika ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin sadarwa na Majalisar Wakilai ya fara, wato kwamitin sadarwa na Majalisar Wakilai kenan, ya fara wani taron bitar kwanaki 2 a Legas a jiya domin duba dokar sadarwa ta Najeriya ta shekarar 2003. An shirya wannan taron bitar ne domin tantance tasiri da kalubalen dokar tun daga shekarar 2003 tare da nufin sake yin duba a kanta bisa ga ci gaban fasaha da ake ci gaba da samu. Taron ya hada da masu amfani da kafafen sadarwa, masu ruwa da tsakiya masana'antar, sai hukumar kula da sadarwa ta ƙasa da 'yan majalisa domin tattauna dokar sadarwa da kalubalanta. Mahalarta taron sun jaddada buƙatar wato da ke da akwai na duba dokar domin ƙirƙiro sabbin dabaru da za su baiwa hukumar sadarwa ta ƙasa ƙarfi tare da tabbatar da cewa ta zama hukuma mai zaman kanta wajen kula da harkar sadarwa. Jajircewa a wasa na biyu da Paris Saint-Germain bayan da Usman Dembele ya ci wa PSG ƙwallo ɗaya tilo a wasan farko na zagaye na kusa da na ƙarshe a gasar zakarin Turai da aka buga ranar Talata. Dembele ne ya zara ƙwallo a minti na 4 a filin wasa na Emirates, inda kuma Arsenal bata iya rama ƙwallon ba duk da karawar da ta kasance mai cike da zafi da kurakurai ciki cin wato da kurakuran cin ƙwallo daga ɓangarorin biyu. PSG ta yi asarar damarmaki da za su iya rufe wasan a ƙarshen mintuna bayan da Goncalo Ramos ya bugi sandar raga, sai kuma Bradley Barcola da ya jefa ƙwallo a gefe daga kusa. Arsenal ma ta samu damar ta bayan fara wasa da jinkiri, inda mai tsaron ragar PSG Gianluigi ya kare ƙwallo sau biyu don hana Gabriel Martinelli da kuma Leandro samun damar cin wasa.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar yau 30 ga watan Afrilun shekarar 2010, babbar kotun tarayya ta yanke wasu 'yan ƙasar Ghana shida da wani ɗan Najeriya hukuncin zaman gidan gyaran hali na tsawon shekaru 8 kowannensu bayan da aka same su da laifin sace tan 4,000 na albarkatun mai. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanan su. An ji cewa hukumar bincike ta FBI da sauran wasu hukumomi za su saki rahotannin bincike da ƙasar Amurka ta yi a kan shugaba Tinubu a ranar 2 ga watan Mayu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata ta duniya. Rundunar 'yan sanda za ta ci gaba da samar da takardun izinin saka wato tint a motoci a faɗin ƙasa. A ƙetare kuwa an ji cewa Trump ya nuna fata game da yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine, yana cewa Putin yana son zaman lafiya. Karin maganar mu a yau Laraba cewa yake kayan nama baya kashe kura. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Abdurrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Fatima Ramadan ta sadan da kuni, Khadija Nasir na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.